Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Mahmud da kanun labarai.
'Yan sanda a Uganda sun faɗa a yau Asabar cewa akalla mutane 40 sun mutu, galibinsu ɗalibai, a wani harin ta'addanci a wata makarantar sakandare da ke yankin yammacin ƙasar. Wata tawagar shugabannin ƙasashen Afirka na ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin game da yaƙin Rasha da Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyarar aiki ƙasar China a wani yunkuri na daidaita sha'anin diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabi a ƙasar Ghana. Za ku kuma ji cewa ƙasar Canada ta tallafa wa ilimin yara 'yan gudun hijira a jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya. Kana za a ji cewa ana gudanar da bukin wata na ƙananan yara a ƙasar Kamaru domin duba yadda za a inganta rayuwar ƙananan yaran. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafi da shirin A Dawo Lafiya da na shirya zan gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Atore, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun. 'Yan sanda a Uganda sun faɗa a yau Asabar cewa akalla mutane 40 sun mutu, galibinsu ɗalibai, a wani harin ta'addanci a wata makarantar sakandare da ke yankin yammacin ƙasar. 'Yan sandan sun ƙara da cewa wasu ƙarin mutane takwas sun samu munanan raunuka sanadiyar harin, wadda aka alakanta da 'yan ƙungiyar musulunci ta IS. Ya zuwa yanzu dai hukumomi a ƙasar ba su kai ga fayyace adadin mutanen da harin ya shafa ba, wadda aka kai makarantar mai suna Lhubiriha Secondary School da ke Mumpodowe kusa da kan iyakar ƙasar ta Uganda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Yanzu haka dai sojoji na farautar waɗanda ake zargi da kai harin, waɗanda aka ce sun tsere zuwa yankin filin shaƙatawa na Virunga National Park. Asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce rikicin ƙasar Sudan ya tarwatsa yara fiye da miliyan 1, kuma 170,000 daga cikinsu a lardin Darfur suka fito. A cikin wata sanarwa a shekaran jiya Alhamis, asusun ya ce akalla yara 330 sun rasa rayukansu yayin da fiye da 1,900 suka raunata. Sanarwa ta kara da cewa kimanin yara miliyan 13 na cikin yanayi na tsananin buƙatar tallafi. Asusun na UNICEF ya yi gargaɗin cewa wasu ƙarin ɗimbin yara masu yawa na fuskantar mummunan yanayin haɗarin rayuwa a ƙasar ta Sudan. Jakadan asusun a ƙasar ta Sudan, Mondip O'Brien, ya ce yara na cikin firgici da yunwa da cutuka da sauran matsaloli akan faɗan da ba su da hannu a cikinsa. Yana mai cewa rikicin ya munana a yamma da kuma tsakiyar lardin Darfur, inda ake zaman rashin tabbas da kuma lalata kayayyakin gwamnati da na hukumomin ba da agaji da aikin ceto. Ƙasar Rasha ta ce ta daƙile wani harin jirage marasa matuƙa da aka kai cikin dare kan wata matatar mai da ke yankin Bryansk na kan iyakar kudancin ƙasar. Alexander Bogomaz, gwamnan yankin na Bryansk, ya ce bataliyar tsaron sararin samaniya ta Rasha ta daƙile wani harin da sojojin Ukraine suka kai da daddare kan matatar man Druzhba da ke lardin Novozybkov. A halin da ake ciki kuma, wata tawagar shugabannin ƙasashen Afirka na ganawa yau Asabar da shugaban Rasha Vladimir Putin a St. Petersburg a ƙoƙarin shiga tsakani don cimma wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Tawagar ta yi makamanciyar wannan ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky jiya Juma'a. Mambobin tawagar sun hada da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da shugaban Senegal Macky Sall da shugaban Zambia Hakainde Hichilema da shugaban Comoros Azali Assoumani, wanda a baya-bayan nan ya jagoranci ƙungiyar tarayyar Afirka. Shugabannin ƙasashen Congo da Masar da kuma Uganda sun aiki ne da wakilansu. Labarun duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Wani rahoto na baya-bayan nan da hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana ta fitar ya nuna har yanzu ana ci gaba da samun hauhawan farashin kayayyaki, musamman kayayyakin masarufi. Wakilinmu Hamza Adam a birnin Kumasi ya shiga kasuwar Kumasi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Babban kasuwan Kumasi na yankin Ashanti a Ghana kenan, inda ake ci gaba da hada-hadar kasuwanci. To sai dai matan kasuwa da masu saye da sayarwa sun ɗan ji sanyi a watanni 4 da suka shuɗe sabida raguwar hauhawan farashin kayayyaki, musamman na abinci, tsakanin watan Janairu zuwa Afrilu. Amma a baya-bayan nan sun fara kokawa kan hauhawan farashin kayayyaki. Na yi tattaki zuwa kasuwar.
Ya sunanki? In ci tumatir nawa nawa kike kakkasawa?
Roba half da muna sawa 100 quarter six, amma tosin nan yayi season ne, akwai wani rana ya yi sauka, wani rana kuma ya yi hau. Farko muna sayewa 25, amma yanzu muna sayewa 45.
250, yanzu 300 ya yi tsada.
She me kawo tsadan shi yanzu?
Yanzu komai an kara.
Hukumar kididdiga ta ƙasar Ghana ta Ghana Statistical Service ta bayyana cewa hauhawan farashin kayayyaki ya tashi daga kashi 41.2 a watan Afrilu zuwa kashi 42.2 a watan Mayu ɗin bana, bayan an shafe watanni 4 farashin kaya na ci gaba da faɗuwa. Binda shugaban kididdiga ta kasa, Farfesa Kwabena Anim, ya ce wannan matsala ya fi shafar manyan biranen ƙasar, wato Accra da Kumasi.
Greater Accra Region is the most expensive.
Ko me ya haifar da hauhawan farashin kayayyaki a wannan karo? Na tuntubi Dr. Najib Ibn Hassan, mai sharhi kan tattalin arziki a ƙasar.
Abin da ya kawo muna cikas shine ba da jima ba manoma sun yi complain batun gonakinsu ya bata saboda ruwa bai zo lokacin suke nema ba, saboda shi kayan su ya bata bai ba. So shi an samu masara, in particular masara ya zo ya tsada ƙwarai. So shi tsarin masara kuma, tunda shi yana cikin abubuwan da masu noman agric, masu noman poultry ke nema gida, kuma ana nema, shine staple diet mutum Ghana. To dole ya kawo price ya tashi in general, don saboda ana tattara kaya ne cikin kwando a lokacin inflation. To haka nan kuma tunda masara na cikin abubuwan da ke da muhimmanci cikin batun abinci da muke rayuwa da shi, to dole rashin masara ko kuma tsadar masara kuma ya bari inflation kuma tashi.
Sai dai ya bai wa gwamnati shawara kan matakin sayan abinci a hannun manoma tare da adana su.
Lokacin da abinci ya zo ya yi yawa cikin kasuwa har zai bata, to gwamnati na iya sai wannan abincin ya adana. Lokacin da za a zo za ci wani hali na kakani kai na rashin abinci, sai a fidda shi ana kawo sannu sannu. Shi ne gan kamar America da Europe gwamnati suke shi abinci manoma su haji, don an yi bumper harvest, abincin ya yi yawa, shi a sai a haji. Lokacin da abin ba ci kasuwa ko ana nema, sai ana release shi, ana fitowa ana kawo kasuwa kadan kadan kadan, kaga kamar kullum an maintain price.
To ko shin akwai wani mataki da gwamnati ke ɗauka domin ganin ta shawo kan wannan matsala? Yusuf Fafana na ɗaya daga cikin manyan jami'an sadarwa ta gwamnati.
Wato wanga inflation da ya hau marginal by 1%, za mu maganta shi, kuma mun doki advice, manya za su yi zama a hada kai a duba yadda za a yi a kawo inflation kasa da ikon Allah.
Ghana na daga cikin ƙasashen da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a Ukraine tare da cutar COVID-19 suka yi ma tattalin arzikinsu illa sosai. Amma ko masu sharhi na ganin ƙasar za ta iya farfadowa tun da ta samu tallafi daga asusun IMF. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ko ga Mamun da ci gaban labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa jiya Juma'a cewa zai cimma buɗaɗɗe kuma sahihin tsarin sadarwa tsakanin Amurka da Sin a ziyarar da zai kai ƙarshen makon nan. Tun a watan Fabrairun da ya gabata ne aka tsara kai ziyarar, amma aka ɗage ta saboda zargin wani balan-balan ɗin leƙen asirin ƙasar Sin da ya yi shawagi a sararin samaniyar Amurka. Jim kaɗan gabanin kama hanyar ta zuwa Sin a jiya Juma'a, Mr. Blinken ya shaidawa taron manema labarai cewa jami'an Amurka za su yi magana ta keke da keke da Sin kan lamura da dama. Antony Blinken, wanda ke tare da ministan harkokin waje ta ƙasar Singapore Vivian Balakrishnan da ta kawo ziyarar aiki Amurka, ya ce Amurka za ta tabbatar da cewa gasar da ke tsakaninta da Sin bata juye ta zama fito na fito ba. A jiya Juma'a, ministan harkokin waje na ƙasar Mali ya buƙaci dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar, wadda ke fama da rikicin ta'addancin masu ikirarin Islama sama da shekaru 10 da suka shuɗe, su fice daga ƙasar, yana mai cewa sun gaza wajen gudanar da ayyukansu. A jawabin saga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, Abdullahi Diop ya ce tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta cimma manufofinta ba.
Kuma tana haifar da rashin yarda a tsakanin jama'ar ƙasar. Tun a shekara ta 2012 ne ƙasar Mali ke ƙoƙarin shawo kan mayaƙa masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama, kuma a wannan shekara ne aka tilasta wa 'yan tawaye masu tsatsauran ra'ayin suka sauka daga madafin iko a garuruwan arewacin ƙasar tare da taimakon sojojin da Faransa ke jagoranta, amma suka sake haɗuwa a cikin Sahara, inda suka fara kai hare-hare kan sojojin Mali da ƙawayenta. Aƙalla dakarun wanzar da zaman lafiya 170 aka kashe a ƙasar ta Mali daga shekara ta 2013 zuwa yanzu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
A wani mataki na tallafa wa ilimin yara, musamman 'yan gudun hijira na Jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya da ke birnin Difa na Jamhuriyar Nijar ɗin, hukumomin jihar Diffa sun cimma wata yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Canada, wacce ta ba da damar wato bullo da wani tsari na musamman da zai kula da ilimin 'yan yara 'yan gudun hijiran na ƙasashen guda biyu. Ga dai Hamid Mahmud da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Kimanin dai yara 30,000 'yan shekaru 5 zuwa 18 na kuma sansanoni 57 da ke birni na Difa ne wannan tsari na ƙasar ta Kanada zai shafa. Kimanin dai shekaru 8 kenan da al'ummomin garuruwa daban-daban na jihar Diffa da ma wasu garuruwar tarayyar Najeriya suka baro garuruwansu na asali zuwa birnin na Difa sakamakon barkewar rikicin Boko Haram. Wannan al'amarin ya kawo babban koma baya ga ilimin yaransu. A ƙarshen wannan yarjejeniya tsakanin hukumomin na jihar ta Difa da ƙasar ta Kanada, za a bullo da wani tsari na musamman da zai yi nazarin matsalolin da ilimin yaran 'yan gudun hijira ke fuskanta domin kawo musu tallafi. Abdu Bako, shugaban sashen da ke kula da ilimin yara a ƙungiyar agaji ta Plan Niger, ya yi mana ƙarin bayani game da wannan tsarin.
Wannan proje, abin da aka sa gaba a nan da shekara 4.5, a kamar misalin yara 30,000, misalin kusan 30,000 yara masu shekara daga shekara 5 zuwa shekara 18. To shine ana sa ran waɗanda su ne aka kwararan su samu ilimin su yi bunƙasa, waɗanda ba su da karatu yanzu su ma su samu dama a su ma su shiga lakwal su yi karatu mai amfani. Kuma dan mahimmancin wannan proje, ko in ce gurin shi na farko, shine baicin a bunƙasa karatu ɗin, kuma a samu karatu ɗin shi zan mai amfani ne. Kamar kun san ana ce yanzu karatun yara ya rage, to wace hanya za a bi a samu wannan karatun shi zan an ƙara ya bunƙasa, yara suna samun karatu mai amfani wanda suna iya karatu, suna iya lissafi da kansu, kuma suna iya magana da ko da turanci ko kuma da harshen da an ka koya musu.
Wannan tsarin da na tallafawa ilimin yara 'yan gudun hijira na Jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya zai fi ba da ƙarfi ga ɓangaren ilimin yara mata. Hajiya Bagana Adam ita ce shugabar sashen da ke kula da ci gaban ilimin mata a ma'aikatar da ke kula da ilimi ta jihar Diffa.
Akwai matsaloli da yawa, wasu dan saboda rashin kuɗin recreation, wasu dan saboda rashin kuɗin abubuwa na lokal, wasu in an hudda su ma dan saboda babu kuɗin da za a biya su je local privé su karanta. Duk matsaloli wannan projet in ta ɗauki yauni, yan mata da yawa za su karanta, za su yi karatu. Yan mata da yawa a cikin jihar nan karatun nasu zai ci gaba. Kuma in karatun yan mata ya ci gaba, duka jama'an ma, harkokin jama'an ma zai bunkasa komai da komai.
To ko wannan zai ɗauki nauyin ilimin na yara 'yan gudun hijira gaba ɗaya ne? Mamadu Oro Sule shine babban shugaban sashen da ke kula da ilimin yara a ma'aikatar ilimi ta jihar Diffa.
Za ta shahe sauran hawayenmu, ba za ta shahe hawayenmu duka gaba ɗaya cikin ɓangaren ilimi. Lalle za ta shahe dai hawayen da yawa daidai gwargwado, za mu samu mun gashi shahe hawaye da dama bisa ga wannan mutum da musamman wanga projekin abin da ya kumsa tsarin nashi, kamar jama'a ce da kanta za ta huddo tsari na wanda za su gani ya za a ciwo kan matsalolin abun wanda sun shahi makaranta a cikin garuruwansu.
A yanzu haka dai kusan makarantu 25 suke rufe sakamakon tashe-tashen hankula a jihar ta Difa, kuma akasarin yaran da ba sa zuwa karatu sakamakon wannan rikicin a jihar ta Difa yara mata ne. Abubakar Isa, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Abubakar Isa. Jama'a min afuwa, da farko na ce Hamid Mahmud, Abubakar Isa ne aiko mana da wannan rahoto. Har yanzu dai akan batun yara, a Jamhuriyar Kamaru Kuma ana gudanar da bukin wata na ƙananan yara a ƙarƙashin ma'aikatan harkokin jin daɗin jama'a wadda aka fara shi a ranar 1 ga watan Yuni domin duban hanyoyin inganta rayuwar ƙananan yaran. Ga dai Muhammad Rabiu da ƙarin bayani.
A cikin wannan ci gaba na bukukuwan zamanin yaran Afirka, ranar hakkin yaran Kamaru wata dama ce ta duba yadda ake mutunta hakkin yara a yankin Adamawa.
On a ce
Hakkin yara a wannan yanki ba a kula da ita sosai, duban yadda ake tura yaran mata zuwa aure tun ba su kai lokacin da ya dace. Haka zalika kuma yaran maza suna barin wato makarantu domin
Enfants garder le bétail parce qu'ils se disent que c'est leur héritage futur.
Gaskiya ne cewa a cikin 'yan shekarun nan a wannan yanki na ƙasar yawan yaran da suka kai matakin firamare ya ƙaru sosai, waɗanda hakkoki na asali na ilimi wanda yarjejeniyan ƙasa da ƙasa ta amince da su, wani lokaci ana amfani da su saboda yawancin yaran ba sa yin takaddun haihuwa. Wannan mutum da ke kula da ofishin reshen matsayin jama'a na ƙasa ya bayyana cewa
Namu yara da dama ba su da takardan haihuwa, an kiyasa su za su kai wato 40,000 yaran da
A can ma alamomi duk sun inganta a fili, don haka tare da harkokin zamantakewa, wakilai na ci gaban mata da iyali suna aiki don ba da muhimmanci ga ilimin yaran mata. Kawai ta yin rakiya da kulawa ya wuce yadda ake tsammani.
Yaran mata na aure da sauri a wannan yanki namu na Adamawan Kamaru.
Ba za mu manta cewa wannan rana ta yaran Afirka taro ne na shekara da shekara da ke tunawa da kisan gillar da gwamnatin wariyan launin fata ta yi wa yaran Soweto a shekara 1976. Matakin da ƙasashen duniya ke ɗauka kan yaƙi da talauci sun zaɓi wannan lokaci ne don mayar da ita ranar farar fata ta Afirka da kuma gabatarwa shugabannin ƙasashen abin da ya shafe su don gaggawar kawar da illar wanda a baya ta haddasa mutuwan yara da dama. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammad Rabiu da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraren shirye-shiryenmu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka za a iya zuwa shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu ko agogonmu a nan Washington DC yana cewa ƙarfe 11 da minti 18 na rana. Yanzu ko ga shirinmu na gaba. Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na a dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. Yau shirin a dawo lafiya zai duba wani batu ne da ke neman gagarin kundila na hatsarin jiragen ruwa a Najeriya. A cikin 'yan watannin nan da Najeriya ta fuskanci yawa-yawan hatsarin jiragen ruwa, lamarin da ke sanadiyyar asarar rayuka masu tarin yawa. Na baya-bayan nan da shine wanda ya faru a jihar Kwara, inda wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari ya haɗo mana rahoto akan haka.
Kawowa yanzu dai hukumomi a jihar Kwaran Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 108 a haɗarin jirgin ruwan kwale-kwale da ya auku a ranar Litinin da ta gabata. Gwamnatin jihar Kwaran dai ta ce haɗarin wanda ya auku a yankin Patigi, dukkanin waɗanda suka mutum mata ne da kuma ƙananan yara da suka fito daga wani buki. Honorable Sa'idu Baba Ahmed shine shugaban kwamitin kula da harkokin ƙananan hukumomi na Majalisar Dokokin Jihar Kwara. Ya ce gwamnan jihar Kwaran Abdulrahman Abdulrazak ya ziyarci yankin na Patigi domin gane ma idanuwansa yadda lamarin ya auku tare da jajantawa waɗanda abin ya shafa.
Kuma abun ya faru ne mutum 108 ne aka tabbatar waɗanda suka rasu. Kuma yawancinsu yara ƙanana da mata ne.
Don ƙauyuka uku ne.
To yanzu wani mataki ita gwamnatin Kwara take ɗauka na shawo kan irin waɗannan matsaloli, don ganin so da yawa za a ga kan kogin Kwara da Niger ɗin ana yawan samun irin waɗannan haɗarurruka?
To jiya dai a House of Assembly ɗinmu mun zauna mun duba ya kamata don ke kawo abun. Jiya da gwamnan kwa ya je ya ce nan ban za a sa jami'an tsaro a building outpost a wajen su ta monitoring waɗanda suke shiga jirgi a can ƙetare, kuma ta monitoring mutane so that abun bai zai faru kuma ba.
To yanzu kaman su akwai wani agajin gaggawa da ita gwamnatin Kwara ta kai koko?
As yesterday da muka je babu, amma an yi promising, an ce TIC chairman din ya biyo gwamna ya zo yau a ba su agajin gaggawan da za a ba su.
Wannan matsala ta yawaitar samun haɗarin jiragen ruwan kwale-kwale a Najeriya babbar matsala ce da ke laƙume rayukan jama'a a 'yan shekarun nan. Hukumar nan ta HYPPADEC mai kula da garuruwan da ke samar da hasken lantarki a Najeriya da ta fara aikin sare itatuwan da ke cikin ruwa tare da ɗaukar matakin raba rigunan ba da kariya a ruwa da ake kira life jacket, da ta ce hakan zai taimaka wajen rage asarar rayuka a duk lokacin da aka samu irin waɗannan haɗururruka. In ji babban manajan hukumar ta HYPPADEC a Najeriya, Alhaji Abubakar Sadiq Katikan Yawuri.
Hatsarin jirgi saboda bugun itace ya kau. Shi kan shi wannan wuri din, abin da ya kawo wannan al'amari, jirgin ya ɗauki yadda mutanen da ya kamata ya ɗauka.
Wato an yi overloading kenan.
An yi overloading nashi, sannan kuma riguna da muka bayar na ceto ba su amfani da shi. Saboda haka za mu ba da ƙarfin gwiwa ga hukumar NIWA da ƙananan hukumomi da su masarautu domin a ba da ƙarfi ga wannan al'amari na amfani da rigon ceto. Saboda duk ko wanda bai taɓa shiga jirgin ruwa ba, ko wanda bai taɓa iyo ba, idan yana tare da wannan jirgi ɗin zai iya zama saman ruwa har a zo a cece shi. Kaga ƙoƙarin da aka yi na ceton waɗannan mutane ɗin ya faskara saboda yawancinsu duk sun nutse ne cikin ruwa.
No.
Kuma mu a namu gefe, Allah ya da za mu ba da ƙarfin gwiwa wurin sauri gunan nan da dama domin mu ƙara yawan tasu. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa President Tinubu ya sa hannu ga dokan gyaran al'amarin wutar lantarki Najeriya, wanda yake kuma ya shafi kula da al'ummomin da ke ba da wuraren da ke ba da wutar lantarki. Saboda haka matsalar da muke samu na kuɗi kafin yanzu Allah da wannan doka da ya sa mu hannu zai ba HYPPADEC dama ta karɓi haƙƙinta ga kamfuna da ke ba da wutar lantarki domin kula da al'ummomin da ke zaune wa'annan wurare ɗin. Ba ma al'ummomin da ke zaune bakin Kwara ba, a'a, al'ummomin da ke ba da akwai kamfunan ba da wutar lantarki garuruwansu wanda yake ba na wutar lantarki ba ne. Shi ma mai girma shugaban ƙasa ya ce a'a, bai kamata ana cin amfani a wa'annan wuraren ba, amma ya zama wa'annan kamfuna ba su yi ma wa'annan mutane wuraren a wani abu a zo a gani na kula da su ba.
No.
Wannan mataki da ya ɗauka, in Allah da zai canza alƙiblar kula ga al'umman mutanen da ke zaune ga al'ummomin da ke ba da wutar lantarki a Najeriya.
Fata dai waɗannan matakai su ba da gagarumar gudunmuwa wajen shawo kan wannan matsala ta yawaitar samun haɗurran jiragen kwale-kwale a Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari, wannan shirin zai ci gaba da bibiyan wannan batu har ya inganta. Yanzu a madadin wakilin namu da baki ɗayan ma'aikatan sashen Hausa, musamman Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya kuma a dawo lafiya. Yanzu ko ga kaɗan daga cikin saƙonni da ku masu sauraro ka aiko mana ta hanyar imel. Saƙonmu na farko ya fito ne daga Shehu Adamu Rijau. Ya ce tabbas da zafi ake cire zafi, don haka talakawan Najeriya a ƙara haƙuri. Gwamnatin shugaba Tinubu da zafin ta zo. A daina ƙorafi akan matakan da take ɗauka, a yi mata uzuri. Sai kuma sako da ya fito daga Alhaji Umar Fareba Gashuwa da Adam A. Adam Gashuwa.
Suka ce Allah ya sa ganawar da tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnatin ƙasar da ke birnin Abuja kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da kuma wannan saƙon haɗin gwiwa daga Aisha matar Usain Dangote Karasuwa da Maryam Babagana Alhaji Nuciyawa Cakal da Jamila da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabi Rijau. Suka ce, "Salam VOA Hausa, hakika yunkurin mahukuntan ƙasar Nijar na haramta wa mata 'yan uwanmu sana'ar a caɓa ko kabu-kabu a birnin Yamai, za mu iya cewa hakan ya yi daidai, tunda damar sana'ar kwata-kwata ba ta yi kama da ɗiya mace ba, amma dai ka a barsa haka a neman musu jari." Sako na gaba ya fito daga Isa Lawal Girgir, magajin garin Girgir, da Abubakar Kawo Girgir, jihar Yobin, Najeriya. Suka ce, "Assalamu alaikum VOA Hausa. Dokar ba da bashin kuɗi ga 'yan talakawa domin su yi karatu a manyan makarantu shugaba Tinubu ya sanya ma hannu, hakan abin yabawa ne matuƙa. Fatan mu Allah ya sa shirin ya kai ga yaran talakawa, domin kada rijiya ta ba da ruwa amma guga ta kiya." Sakon na ƙarshe na cewa suna na Bala Ruwa Kanwa daga ƙaramar hukumar Gulani a jihar Yobe. Ya ce, "Salam VOA Hausa. Mu dai abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya a nan shine matsalar hanya, wato hanyar mu da ta tashi daga Tattaɓa ta biyo ta Ruwan Kanwa ta nufi Fikayel. Hakika wannan hanya tana buƙatar gyara, duba da yadda mutane suke shan bakan wahala a wannan lokacin na damana akan wannan hanya, musamman idan aka yi ruwan sama. Don haka muna kira zuwa ga gwamnatinmu ta jihar Yobe da taimaka ta gyara mana wannan hanyar. Muna fatan wannan kira namu zai isa kunnin mai girma gwamna."